بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا الخميس 29 ga watan Safar, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1448, daidai da 13 ga watan 8, miladiya ta 2026. Ci gaban karatu wannan littafin namu na Umdatul Ahkam da yake gudana wannan masallacin namu na Uthman bin Affan da ke wannan shiya ta Yattaya a wannan garin namu na Illela, wanda a yau insha Allahu shine darasinmu na 20 a cikin wannan littafin na Umdatul Ahkam, inda za mu tashi hadithi na 84. Muna cikin babul imama, lokaci yayi satin da ya gabata, wanda muna da sauran hadisai guda biyu da suka rage a cikin wannan babin, inda a yau insha Allah za mu tashi hadithi na 84. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا صلى أحدكم للناس فليخفف، فإن فيهم الضعيف والسقيم وذا الحاجة، وإذا صلى أحدكم لنفسه فليطول ما شاء. Wannan hadithi an karɓo daga Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda da Abi Huraira. Abi Huraira yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza salla ahadukum linnasi, idan ɗayanku zai yi ma mutane sallah, zai yi limanci, sai Annabi ce fal yukhaffif, to ya sauƙaƙa, fa inna fihim ad-da'ifa, domin a cikin mamun shi akwai masu rauni, wasaqima, akwai marasa lahiya, wa dhal haja, akwai masu buƙatoci. Wa idza salla ahadukum li nafsihi, idan ɗayanku zai yi sallah shi kaɗai, falyutawwil ma sha'a, to ya tsawaita wannan sallar duk yadda ya ga dama, duk yadda ya so ya tsawaita wannan sallah din, to ya tsawaita ta in zai yi shi kaɗai. Amma idan zai yi limanci, to ya sauƙaƙa, ya sassabta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce saboda akwai masu rauni, akwai marasa lahiya, akwai masu buƙatoci. Inda za mu haɗa shi da hadithin da ke bi mai, sannan mu hitar da bayanan da malamai suka yi ƙarƙashinsu. Hadithi na 85: عن أبي مسعود الأنصاري رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: إني لأتأخر عن صلاة الصبح من أجل فلان مما يطيل بنا. قال: فما رأيت النبي صلى الله عليه وسلم غضب في موعظة قط أشد مما غضب يومئذ، فقال: يا أيها الناس، إن منكم منفرين، فأيكم أما الناس فليوجز، فإن من ورائه الكبير والصغير وذا الحاجة. An karɓo daga Abdullahi ɗan Mas'ud al-Ansari, Abi Mas'ud al-Ansari, Allah ya ƙara yadda da shi, yake cewa ja'a rajulun ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo ya sami Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faƙala, sai ce ma Annabi, inni la'ata'akhkharu an salati subhi, lalle ni ina yin jinkiri ban zuwa sallar asuba, ban halatta sallar asuba a cikin jami'i, min ajli fulani, saboda wani, mimma yutilu bina, saboda tsayawata wadda yake muna sai mun yi ta hayyacinmu. Qala, yake cewa fama ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam ghadiba fi maw'izatin qattun, ban taɓa ganin Annabi sallallahu alaihi wa sallam yayi hushi ba a cikin wa'azi da ɗai, ashadda mimma ghadiba yawma idhin, irin mafi tsananin hushin da Annabi ya a wannan ranar. Faqala, sai Annabi ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna minkum munaffiri, lalle a cikinku akwai masu korar jama'a. Fa ayyukum amman nasa, duk wanda zai limancin mutane daga cikinku, falyujiz, to ya taƙaita da biyayya ga Allah madaukakin sarki. Don haka sai malamai suka ce kowane limami ya tsaya dubi mi mamun shi waɗanda zai ba sallah. In kuma mamun shi suna iya ɗaukar surorin da suka yi waɗannan, sai ya mi sai ya karanta musu. Waɗannan hadisan da a tare da mu guda biyu suna nuni akan mi sauƙaƙawa. Da haka malamai sai suka ƙara ma juna ilimi. To shin haka za a tahiya a yi ta sauƙaƙawa a rinƙa karanta ƙul ya ayyuhal kafiruna da ƙul huwallahu ahad, ko kuma a'a? Akwai hadisai ingantattu waɗanda suke siffanta sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam bitul, da tsawo, ta yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi kabbara harama, fa yadhhabu dhahib ila al-baqi, mai tahiya ya tahi Baqi. Dan masallacin Annabi zuwa Baqi ya kai nisan ina? Waɗanda alhazai, yana da nisa. Wane kemis? Kamar na ya kuka. Yawa, to kamar daga masallacin Annabi zuwa ƙetaren titi. To mai tahiya zai tahi wannan wuri, wa ya ƙadi hajatahu, ya biya buƙatar shi, thumma yarji, sannan ya dawo, wa ya tawadda'u, ya zauna yayi arwalla, wa yudriku raka'ata al-ula, ya cimma raka'a ta farko ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu a ce ka tahi ka dawo, in ka tafi sai ka biya ni buƙatarka, sannan ka dawo ka zauna ka yi arwalla, kuma to da ka tafi an yi mi, an yi kabbara harama, sannan kuma ka cimma Annabi na cikin raka'a farko bai yi ruku'i ba. Kenan Annabi yana mi, yana tsawaitawa. Wa bi annahu yaqra fi salati al-maktuba bi tuwali suwar kal Baqara wan Nisa wal A'raf. Annabi yana karanta Baqara, yana karanta Nisa'i, yana karanta La'arafi, duk a sallar mi, a sallar farilla, ba sallar nafila ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta wannan. Waɗannan hadisan sun zo suna bayanin cewa Annabi yana tsawaita ne sallah.
Haka ma cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam a sallar asuba, idan Annabi yana son a yi gajerar asuba, Annabi zai karanta aya 60. Amma idan Annabi na son ya tsawaita asuba, zai karanta ayoyi guda 100. Su za a yi a sallar ne asuba. Da haka malamanmu su suka ce kenan ita sallar asuba tana buƙatar ne a tsawaita karatu a cikinta saboda ‘yan lalura ce. Akwai wanda shi sai an yi iƙama yake tashi daga mi, daga kwana. To kai liman sai ka ce wala dallin, sallar asuba sai ka ce qul ya ayyuhal kafirun. Raka'a ta biyu sai ka ce qul huwallahu ahad. Mutum da za ka samu sallar mu ana son falyarji ila ahadithin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya koma masa hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kalli halin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kalli sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ya kalli sallar Annabi, to sai ya koyi da sallar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Imamu San'ani ya ambata cewa annahu sallallahu alaihi wasallam kana yutilu salatahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin sallah mai tsawo saboda Annabi ya san halin mamun shi. Wa anna al'amra bitakhfif as-salah khassun bil ummah. Umarnin da aka yi aka ce a sassafta sallah, wannan ya keɓanta ga al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kenan in kai ma liman ka kiyaye halin mamunka. Wata rana Mu'adh bin Jabal ya yi sallah, ya tsawaita sallah, zai yi sallar isha'i tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma wajensu shi an liman, mamu na ta jiran shi. Idan ya zo wajen sallar nan ta isha'i kuma sai ya dahe. To sai aka samu ɗaya daga cikin mamun shi ya jaye wa shi gehe, ya yi sallar shi hucewar shi. Ya zo ya kai ƙarar Mu'az inda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa shi wa abin nan da Mu'azu ka yi na gunguni, karatun nan da shake shi, gungunan nan da aka yi da gungunan da Annabi ka yace shi wallahi bai gane komai. Kamar yadda yanzu in ana karanta sabbi was sama'i wa tariq, ai duk muna ganewa. Amma da an hita nan sai ga liman ya yi ya tsaishe ka, saboda baka san abin da yake ni ba, yake karantawa ba. Annabi yake ce mai, to da ka jaye ni kai? Ya ce shi Fatiha, Fatiha ɗaya ya gama sallar shi ya wuce. An ka tabbatar da iya sallar shi ta yi. Shi kuma Mu'azu ya ɓata mai rai, ya za a ce ana sallah, in ba munafiki ba zai koma ta gehe ya jaye? Sai ga Mu'azu shi ma ya dawo ya to kawo karar shi inda wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce, ya kai Mu'az, kana son ka zamanto fitinanne mai koran mutane? In ka zo za ka yi musu sallah, Annabi ya ce ka karanta musu sabbih isma rabbikal a'la wa shamsi wa duhaha. Annabi ya ce abin da yasa aka ce kai musu wannan sallah din, saboda waɗanda ke yin sallah bayan ka masu shekaru ne, masu rauni. Da kenan ka dibi mi waɗanda kake masalla sun daɗe suna jiran ka, kuma ka dahi hanni hakwan kana sabon ana rambaku an saka limanci, ka ce duk raka'a hizib guda. Kaga akwai me? Akwai matsala. Akwai matsala ɓangaren liman, akwai matsala ne ɓangaren mamu. Abin da ke ban mamaki, idan muka to wajen tahajjud, za a yi shahi biyar duk raka'a, mamun nan kuma duk da shi aka yi su bai hutu. In an kai sujuda sai rada liman ya taso, har ma gani yake liman ya yi saurin tasowa bai gama faɗa ma Allah ba. Amma da an to sallar farilla, Ita aka yi liman gyaran murya, ita aka yi ma liman faɗa. To wai misa ita waccan ka yi ta da tsawo, liman bai ɓata ma rai ba, amma nan liman ya yi ya ɓata ma rai. Kai kuma liman ka duba, idan kowa ya yi, kowa ya duba. Gakka dahe, suka ce dahe wadda har mamun na biɗa faɗuwa. Wani ƙila sai ya jingina ga wani saboda sallah. To kada ka yi haka. Sannan kuma kada ka yi ta ƙoton kurciya. Kana yin ta haka, za a yi sama da ita, babu hanya a dawo. A cafka ma ita ga huska, ta ce, "Dayya'aka Allahu kama dayya'tani." Allah ya tozarta ka, Allah shi walaƙanta kamar yadda ka walaƙanta ni. In mutum ya yi ta ƙwarai, za ta ce, "Allah ya tsare ka, ya ba ka kariya kamar yadda ka kare ni, kamar yadda ka yi ni da kyau." Da haka sai mu yi ƙoƙarin kiyayewa, kowa ya kiyaye haƙƙin wani, mamu ya kiyaye haƙƙin liman, liman ya kiyaye haƙƙin mamun shi. Wata Allah ya sa mu dace. Sai malla ce, babu sifatu salatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Babi da zai mana bayani game da siffar sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yin magana, yake yin sallah. Sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam za a karantar da mu ita min takbiri ila taslimi ka annaka taraha. Daga kabbara zuwa sallamewa, kamar ga ka nan kana ganin sanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yin wannan sallar, saboda ya ce, "Sallu kama ra'aytumuni usalli." Ku yi sallah kamar yadda ku gane ni ina yin sallah. Kenan wajibi ne a kan mu, mu san yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yin sallah. Da haka Annabi sai da ya hau saman mimbari yayi sallah, mamu suka gani, sai Annabi ya ce, "Ku yi sallah kamar yadda kuka gane ni ina yin sallah." Wanda shine hadithi na 85. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا كبر في الصلاة سكت هنيهة قبل أن يقرأ. فقلت: يا رسول الله، بأبي أنت وأمي، أرأيت أو أرأيت سكوتك بين التكبير والقراءة ما تقول؟ قال: أقول: اللهم باعد بيني وبين خطاياي كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم نقني من خطاياي كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسلني من خطاياي بالماء والثلج والبرد. Wannan hadithin na Annabi ne, na Abi Huraira ne, radiyallahu anhu. Abi Huraira yake cewa, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi ya kasance, idza kabbara fi sala, idan Annabi yayi kabbara a cikin sallah, ma'ana idan Annabi yayi kabbara harama, sakata hunaihatan, Annabi zai yi shiru wani ɗan lokaci kaɗan tsakanin kabbarar Annabi da karatun Annabi, to zai ji Annabi ya yi shiru qabla an yaqra, gabanin Annabi yayi karatu. Fa qultu, sai nace, ya Rasulallah, ya manzo Allah, bi abi anta wa ummi, na bayar da inna ta da babana fansa gare ka ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ara'aita, ya manzo Allah, ka bani labari, sukutaka, shirun da kake yi, ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, ina son ka bani labari. Kana karanta shi ara'aita ko kuma ara'aitu. Kana iya ma ta'un damma, kuma kana iya mata ni fataha. Cewa ara'aitu, ay ra'aitu, Na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kana yin shiru, in kai ma ta'un dhamma. Ara'aitu ay ra'aitu. In kai mata fataha kuma wannan tambaya ce. Ara'aita, Annabi ka bani labari. Sukutaka baina takbir wal qira'a, shirun da ake yi tsakanin kabbara da kuma karatu. Ma taqulu, wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, me kake cewa? Qala, sai Annabi ce, aqulu, ina cewa ne, Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya. Ya Allah, ka nisantar tsakanina da kurakuraina, kama ba'adta bainal mashriqi wal maghribi, kamar yadda ka nisantar tsakanin gabas da yamma. Kenan nan kana roƙon Allah ne, Allah Maɗaukakin Sarki ya kare ka da aikata zunubi. Da in ka ce Allah ya nisantar da kai da kurakurai kamar yadda ya nisantar tsakanin gabas da yamma. Kenan da kai da sabon Allah kun yi haihata, haihata. Allahumma naqqini, ya Allah ka tsabtace ni, min khataayaya, daga kurakuraina, kama yunqqa ath-thawbul abyadu min ad-danas, kamar yadda ake tsarkake fararen tuwahi daga dauɗa. Dan me ake banci fararen tuwahi ba ambaci sauran kaloli ba? Suka ce fararen tuwahi sun yi bayyanar da ni dauɗa, sannan sun yi bayyanar da sun hita daga mi, daga dauɗa, sama ga kalar da ba ta mi ba, ba ta fari ba. Kenan yadda Allah yassa ya ba da dama a tsaftace fararen tuwahi su koma tottotos ba su da dauɗa, to kenan Allah ya wanke mutum ya zamanto ya hata tottotos daga mi, daga zunuban shi. Da Allah ya yi ma wannan, ka samu kuɓuta duniyarka da mi, da lahirarka. Allahumma ghsilni min khataayaya, ya Allah ka wanke ni daga kurakuraina, bil ma'i, da ruwa, wa thalji, da kankara, wal baradi, da sanyi. Wannan duk taukidi ne, karfafarwa ce. Da an sa ruwa an wanke ka, ai shikenan. Amma sai ka ce wa thalji wal baradi, Allah ya ƙara kenan tsaftace ka daga mi, daga kurakuranka. Wannan hadithin yana nuna mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam duk lokacin da ya kabbara harama, Annabi sai ya shiru muddatan qalila, lokaci ɗan kaɗan ba mai tsawo ba, qabla an yaqra al-Fatiha, gabanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta Fatiha. Su kuma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kasance ya'lamuna annahu yaqulu shay'an, cewa Annabi akwai wani abu da yake faɗi a wannan shirun da yayi. Da haka sai Abi Hurairah yake cewa, na bayar da innata da babana fansa gare ka ya manzon Allah. Ba ni labari shirun da hake mina na haka cewa ya manzon Allah. Sai Annabi yake cewa ga abin da nake cewa, Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya ila. Kenan an so yin addu'ar buɗe sallah, wanda ita addu'ar buɗe sallah mustahabbi ce, an so a karanta ta. Ina ake karanta ta? Ba'da takbiratul ihram, bayan an yi kabbara harama, gabanin a karanta mi, a karanta Fatiha, fi raka'atil ula, a raka'a ta farko, min kulli salatin, kowace sallah. Ana so a yi du'a'ul istiftah, kuma du'a'ul istiftah za a yi ta ne a asirce, walau kanat as-salatu jahriyya, ko da ko sallan nan da ake yi sallah ce da za a bayyanar da karatu, to ita du'a'ul istiftah za a yi ta a asirce. Sannan wannan addu'ar ta buɗe sallah ba a son a tsawaita ta, musamman a sallolinmu na jam'i, na sallolin farilla. To ba a son a yi masu tsawo, saboda akwai sigogi masu tsawo da suka tabbata daga wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka dibi Hisnul Muslim, duk ya zo da su.
Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadithin ya nuna muna suna koyar cikin kwaɗayi suke akan bibiyar halayen Annabi sallallahu alaihi wasallam fi harakatihi wa sakanatihi, da motsin Annabi da ma shirun da Annabi yake yi, sai sun bibi wannan halin don su gano me yasa nan Annabi ya motsa, me yasa nan Annabi ya yi shiru. Da haka da Annabi ya yi shiru tsakanin kabbara da karatu, sai da suka tambayawa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa inna hadhihi da'awat, waɗannan addu'o'in da mutum zai yi, dukkaninsu suna gudana ne cewa mutum yana roƙon Allah ne Allah ya shahe mai zunuban shi, Allah ya nisantar da shi daga aikata kurakurai. Da haka ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta wannan Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya, haka ma wajjahtu wajhiya lillazi fatara as-samawati wal ard ila wa minha subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruka, wanda wannan mahiyinta. To dukkan sun tabbata daga wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai dai Imamu Ahmad ikhtar al-akhir, shi ya zaɓi wannan ta ƙarshen, shine subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruka. Don me ya zaɓi wannan? Ya ce saboda kasancewar ta ta tattara girmama Allah da kaɗaita Allah da bauta. Da haka Umar bin Al-Khattab akwai lokacin da zai kabbara harama sai karanta ta a bayyane don ya sanar da mutane cewa ga abin da ake karantawa. Wannan du'a wal istifta ta zo ne daga Umar. A ɓangaren Umar hadithin mawqufi ne, amma an samu ruwaya daga Aisha radiyallahu anha wadda ta tabbatar da cewa Annabi ya karantar da wannan. Kenan a ɓangaren ruwaya Aisha hadithin marfu'i ne, a ɓangaren Umar kuma hadisin mawqufi ne. Malla ya ce wa yanbaghi lil musalli, kenan abin da ya kamata ga mai sallah Allah ya qatasira da'iman ala wahidin minha, kada ka dawwama ga guda kawai. Kenan wani lokaci ya karanta wannan, wani lokaci ya karanta wannan, dan ka yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka ce amma gajajjeru sai ka rinka yanzu a sallar jami'i, masu tsawo kuma sai ka rinka karanta su a sallolin dare. To haka za ka yi. Akwai waɗanda sun ce akan cewa kai a karanta masu mi masu tsawo wajen mi du'a istifta. Sheikhul Ibn al-Qayyim ya ambata muna daga Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, sun zo suka ce lima kana lidhunubi harara, cewa an ce ya Allah ka wanke da kurakurai na bil ma'i wa thalji wal baradi. Suka ce zunubi yana da zahi, sai aka kamanta kashe zunubin nan da ni da ruwa. Su ruwa suna da mi, suna da sanyi. Kankara tana da mi, sanyi. Barad shi sanyin sanyi ne, duk da su ake kashe mi, ake kashe zafi. Kenan kana roƙon Allah Maɗaukakin sarki dukkanin zunuban gaba dai Allah ya yi masu. Wannan du'a wal istifta ana son karanta ta, mustahabbi ne. Da mutum zai karanta sallah bai yi du'a wal istifta ba, sallar shi lahiya lau take, amma karanta ta shi yahi don ya samu wannan garaɓasar kakin shi fara aikin shi na sallah na karatun Alƙur'ani, Allah ya gafarta mai ni, Allah ya gafarta mai zunuban shi. Sai hadisi na gaba, na Aisha radiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam yastaftihu as-salata bit-takbir wal qira'a bilhamdillahi rabbil alamin.
Wa kana idha raka'a lam yushkhis ra'sahu wa lam yusawwibhu, walakin bayna dhalika. Wa kana idha rafa'a ra'sahu min ar-ruku' lam yasjud hatta yastawi qa'ima. Wa kana idha rafa'a ra'sahu min as-sajda lam yasjud hatta yastawiya qa'idan. Wa kana yaqulu fi kulli rak'atayn at-tahiyya. Wa kana yafrishu rijlahu al-yusra wa yansibu rijlahu al-yumna. Wa kana yanha an uqubati ash-shaytan wa yanha an yaftarisha ar-rajulu dhira'ayhi iftirash as-sab'. Wa kana yakhtamu as-salata bit-taslim. Wannan hadithin na Aisha ne, Allah ya kare yadda da ita, take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana buɗe sallar shi da kabbara harama. Wal qira'a, karatu kuma Annabi yana fara karanta alhamdulillahi rabbil alamin, yana fara karanta suratul Fatiha. Wa kana idza raka'a, Annabi ya kasance idan yayi ruku'i, lam yushkhis ra'sahu, Annabi ba zai daga kanshi sama ba. Ya mutum yayi kamar wanda ya haɗa taɓarya, ya daga kai ne mi sama. Walam yusawwibu, kuma Annabi noce kanshi can mi can ƙasa. Wa kana baina zalika, Annabi ya kasance yana tsayawa tsakanin haka, kanka ya ta daidai da mi ƙugunka, kada yi sama, kada yi mi, kada yi ƙasa. Da za ga wani idan ya tayi ruku'i zai noce ƙasa gaba ɗaya, sai ya buɗe mi hannuwa ne haka, sai ya noce. To ba a yin haka. Sannan ba ka yin tsatsayi kamar wanda ba mi ba ne, ba ruku'i yake yi ba. Wannan sallan munafikai ce suke irin wannan sallah su yi haka. Wani inyamuri yake ce ma wani musulmi, yanzu bari ma cikin sallah zan gwada ma munafikin Allah. Sai ya ga wani can yayi haka, sai ce mai ga can kahiri, ya ce ga munafikin Allah can wanda kaga yayi ta mi tsatsaye, ya ƙi dukawa, shi baina baina, bai tahi ba ko bai tsaya sama ba. Wa kana idza rafa'a ra'sahu min ar-ruku', Annabi ya kasance idan ya dago kanshi daga ruku'i, lam yasjud, ba zai sujuda ba, hatta yastawi qa'ima, sai Annabi ya daidaita dan tsaye. Idan aka taso daga ruku'i ba a tahiya sujuda hatta ya'uda kulla faqarin makanahu, sai kowace gaba ta koma wurinta, sannan ake tahiya ne sujuda. Wa kana idza rafa'a ra'sahu min as-sajda, Annabi ya kasance idan ya dago kanshi daga sujuda, lam yasjud, ba zai sujuda ta biyu ba, hatta yastawi qa'ida, har sai Annabi ya daidaita nan zaune, sai ya daidaita sannan Annabi ya tahi sujuda ta biyu. Wa kana yaqulu, Annabi ya kasance yana cewa fi kulli raka'ataini at-tahiyya, dukkanin raka'a biyu akwai tahiyya. Kenan idan kai raka'a biyu ka zauna kai tahiyya. Wa kana yafrishu rijlahu al-yusra, ya kasance yana shinhiɗa ƙafar shi ta hagu ya zauna sama gare ta, zaman da muke na tahiya ta mi ta farko. Wa yansibu rijlahu al-yumna, zai kafa ƙafar shi ta dama. Akwai mai iya mana zaman sai a gane zaman tahiya na farko? Wa zai mana shi sai a gane? Na'am. Yawwa, an ga yadda ya ko? To haka ake yi. Wa kana yanha an uqbati shaytan, Annabi ya kasance yayi hani dangane da zaman shedan. Yaya shedan yake zama? Akwai mai gwada mana? Yawwa, to ga zaman shedan, Annabi ya hana shi. Amma a waɗanne wurare malamai suka ce da wurin tahiya da wurin jalsatul istiraha an hana. Amma idan ka yi sujuda ta ɗai ka taso gabanin sujuda ta biyu, kana iya yin wannan zaman. Wa yanha, Annabi ya yi hani an yaftarisha rajul dhira'i, mutum ya shinhiɗa zira'in shi, hannun shi, Iftirasha sabu'i, irin sheda abubuwa masu dwagi, kamar a'a za ka yi sai ka azami hannunka haka in za ka sujuda, a ɗan gwada a gani. Yawwa, to haka annabi ya hana. Sai dai ka aza tahinka ka ɗauke mi murafiƙanka. Wa kana yahtimu as-salata bit-taslim, annabi ya kasance yana ruhe sallar shi da sallama. Wannan hadithin abin da za mu tsinta a ciki, na farko dai wajibi ne yin kabbara harama. Na biyu, wajabcin karanta Fatiha. Na uku, wajabcin yin ruku'i. Kuma abin da yake a ruku'i, kada kai ƙasa, kada kai sama. Sannan wajabcin ɗaukakowa daga ruku'i da wajabcin daidaituwa bayan mutum ya taso daga ruku'i, wajabcin sujuda, wajabcin ɗagowa daga sujuda da daidaituwa zaune. Kada ka yi ƙoton kurciya, kana kai goshi ƙasa da kai kamar wanda an ka soka, za ka yi haka ba ka kawo ƙasa kuma sai ka sake mi, sai ka sake komawa. Za ga irin wannan sallar musamman ga 'yan kasuwa, yana wai sauri, Allahu akbar, Allahu akbar, haka dai zai yi abite, Allah ga taka na ya gaba, sai ya kakkaɓe. Amma kuma sai ya ɓata awa 2 bai ko sisi ba, kuma ya samu wani yana nan zaune. Amma da an zo wajen sallah, to Allah shi yahe masalla ko mai sallah, mai sallah shi a cikin matsala. Dan ita sallar nan kana gama da za ta kammai ma mugunya addu'a, Allah ya walakanta ka yadda kan walakanta ni. Hadithin yana ɗauke da hani dangane da yin kamanceceniya da shedan sanda ka zu a wajen mi, a wajen sallah, kada ya kai mun kamanceceniya da shedan. Sannan hadithin yana karantar da mu irin yadda ake yin zaman tahiya ta farko, duk da ba a kawo mana zaman tahiya na mi ba, na ƙarshe ba. Amma akwai zaman da ake yi wanda ana ce mishi tawarruk, shi ake yi a zaman tahiya ta mi, ta ƙarshe. Duk da malamai sun ƙara ma juna ilimi, akwai waɗanda sun ta cewa da zaman tahiya na farko da na ƙarshe duk tawarruk za ka yi. Menene tawarruk? Yaya ake yin shi? Zaman tahiya na ƙarshe yaya ake yin shi? Tahiya ta biyu. Yawwa, to ga tawarruk. To akwai malaman da sun ce akan cewa duk shi za a yi, tahiyarka ta farko da kuma tahiyarka ta mi, ta ƙarshe. Akwai malaman da suka ce a'a, akwai bambanci tsakanin zama na farko da kuma zama na mi, na biyu. Zama na farko za ka yi iftirash, ka shinhiɗa ƙafarka ta hagu ka zauna sama gare ta. In ka zo ƙarshe, zaman tahiya na ƙarshe, ka yi mi, tawarruk, wanda shi malamai suka tai a kan shi. Imam Abu Hanifa da Imam Malik da Imam Shafi'i sun tai akan cewa wannan mustahabbi ne, an so. Nan sabanin da suka game da tahiya ta farko, shin tahiya ta farko din wajibi ce ko mustahabbi? Imamu Ahmad da Al-Layth da Imamu Ishaq da Dawud Zahiri da Abu Thawr sun tai akan cewa waɗannan tahiyoyin guda biyu zaman su gaba ɗaya wajibi ne. Akwai waɗanda kuma suke ganin cewa a'a, zaman tahiya na biyu shine wajibi, na farko ba wajibi ba ne. Waɗanda suka ce akan cewa wajibi ne suka ce ai annabi cewa idza qa'adtum, in kun ka zauna, fi kulli raka'ataini faqulu at-tahiyyatu lillah. Suka ce kenan minana wajibi ne wannan tahiyya din.
Da haka cewa idan mutum ya bar su, yawan zai yi mi? Zai yi qabliya. Wasu malamai suka ce a'a, wajibi ne. Idan mutum ya bar su dole kenan sai ya zo da su. In bai zo da su ba, to babu sallar shi. Amma ina za mu ta yi cewa idan mutum ya bar su, yawan zai yi mi? Zai yi qabliya. Idan ya yi qabliya, to shi kenan sallar shi ta yi, ta cika, ta yi daidai, kamar yadda malamai suka yi bayani. Na'am. Minti. To. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يرفع يديه حذو منكبيه إذا افتتح الصلاة، وإذا كبر للركوع، وإذا رفع رأسه من الركوع رفعهما كذلك، وقال: سمع الله لمن حمده، ربنا ولك الحمد، وكان لا يفعل ذلك في السجود. Wannan hadithin na Abdullahi dan Umar ne, Allah ya kare yadda da su. Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana daga hannayen shi hadwa mankibaihi, dabra da kafaɗun shi, idza ftataha sala, in zai buɗe sallah. Annabi zai daga hannaye ne dabra da mi kafaɗun shi, sai ya ce mi Allahu akbar, ko kuma a wata ruwaya zai kawo su daidai mi kunnuwan shi, sannan ya ce mi Allahu akbar. Wa idza kabbara lirruku, idan annabi zai kabbara domin ruku'i, wa idza rafa'a ra'sahu min ar-ruku, haka ma idan annabi zai dago kanshi daga ruku'i, rafa'u ma kadhalika, annabi zai daga su kamar haka. Kenan idan annabi zai ruku'i zai daga mi hannaye ne. Haka ma idan annabi ya taso daga ruku'i zai daga hannaye ne daura da mi daga hwadun shi. Wa qala, sai annabi ya ce sami'a Allahu liman hamida, rabbana wa lakal hamd, wa kana la yaf'alu dhalika fi sujud. Annabi bai aikata wannan a cikin sujuda. Sai malamai suka kara ma juna ilimi game da daga hannaye a waɗannan wuraren da an ka ambata. Dukkanin malamai sun yi ijma'i akan shar'ancin ɗaga hannaye a wajen kabbar harama. Suka ce saboda an samu hadisai da sama ga mutum 50 daga cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka zo da waɗannan hadisan. Daga cikinsu akwai al'asharatul mubashsharuna bil janna. واختلف العلماء في رفع اليدين عند غيرها. To wasu wurare waɗanda ba wannan ba kabbara harama, nan malamai sun ƙara ma juna ilimi. Jumhurin sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka zo bayan su da Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad sun ce mustahabbi ne a daga hannaye wurare guda uku waɗanda an ka ambata a wannan hadisin. Kenan an so ka ɗaga hannunka a wajen kabbara harama, an so ka ɗaga hannayenka a wajen kabbarar ruku'i, an so ka ɗaga hannayenka idan ka ɗago daga ruku'i. Sai Hakim yake cewa akwai ya ce la na'lamu sunna ittafaqa ala riwayatiha al-khulafa wal arba'a thumma al-ashara faman ba'dahum min akabir sahaba ghayra hadhihi sunnah. Yace shi bai san wata sunna da masu ruwaya hadithi waɗanda aka ruwaito daga khalifofin nan guda huɗu na Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan al'asharatul mubashsharuna bil janna, da waɗanda suka zo bayan su daga cikin manya-manyan sahabbai, bai san wani abu da suka yi ittifaki akan shi kamar wannan sunnar, shine ta ɗaga mi hannaye a waɗannan wuraren guda uku. Akwai wata ruwaya daga Imamu Ahmad wanda ya ikhtaraha al-Majd, haka ma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya tahi akan haka, da Abdurrahman Sa'adi da sun tahi akan haka, wa ta'ifatun min ashabihi wa jama'atun min ahli al-hadith, cewa daga hannaye a cikin sallah an so daga hannaye wurare ne guda huɗu.
Kabbara harama, kabbarar ruku'i, ɗagowa daga ruku'i, haka mutum ya yi tahiya ta farko zai tashi domin ya cika sallar shi, to kuma ana son ya ɗaga hannayen shi. Kenan wurare guda huɗu ne: inda takbiratul ihram, wa inda ruku, wa inda rafa minhu, wa ba'da al-qiyam min at-tashahhud al-awwal. Wannan hadithin ya nuna mana cewa annabi ya aikata haka a cikin sujuda, duk da akwai hadisan da sun zo na cewa a ɗaga hannaye a cikin sujuda. To wai menene hikimar ɗaga hannaye a cikin sallah? Menene hikima na cewa in za ka kabbara harama ka ɗaga hannaye, in za ka ruku'i ka ɗaga, in ka ɗago ka raka ka yi, in ka yi tahiya za ka tashi ka ɗaga hannayenka? Wai miya hikimar da a ciki? Na'am? Eh? Kamar mutum ya yi saranda da Hausa, ya miƙa wuya zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Faminhum man qala, akwai malaman da suka ce shi ɗaga hannaye a cikin sallah, suka ce yana zamantowa zinatul lissala, ƙawa ce ga sallah. Ma'ana da kayi haka ka ƙawata ne sallah kenan, ka shigo ta ƙawa mai kyau. Wasu suka ce a'a, cewar da an kai ka ɗaga hannaye, to yanzu raf'ul lihijabil ghafla bainal abdi wa rabbih, wa duk wani shamaki da zai sa ka samu rabkana tsakaninka da Allah yanzu ka ɗage shi. Da ka ɗaga haka, to duk wata rabkana wai kayi ne, kayi watsi da ita ta bayan bayanka. Wa qalu, suka ce a'a, bi tahrikil qalbi, ta hanyar motsawar zuciya, gabbai suke ni motsawa. Kenan ya nuna zuciyarka ta koma gawa Allah Maɗaukakin sarki, don haka hannayenka sai sun kai mi, sai sun ka motsa. Wa qala Shafi'i, Imamu Shafi'i yake cewa a hikimar daga hannaye ta'zimul lillah, hikima girmamawa ne gawa Allah Maɗaukakin sarki, wattiba'u sunnatin nabi sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma biyar sunna annabi ce sallallahu alaihi wasallam. Malla ya ce wala munafatu baina hadhihi al-aqwal. Waɗannan maganganun da malamai suka yi, da waɗanda suka ce ƙawa ce sallah, ko kuma a ka ɗage shamaki na raba kana da tsakaninka da Allah, ko kuma a'a, juyawar zuciyar, motsa alamar zuciyar ta koma zuwa ga Allah, shi yasa gaban suka motsa. Da wannan magana ta Imam Shafi'i, girmamar da Allah ne da biyar sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ce babu cin karo, babu tunka da walwala a cikin su. Da haka a cikin hikima ta Allah akwai abin da za mu iya ganowa, akwai kuma abin da ba mu iya ganowa. Abin da kawai ake buƙata mu samu al-khudu' wa ta'a, kaskantar da kanmu da yin da'a ga biyayya ga Allah madaukakin sarki. Wannan hadisan sun koya mana yadda ake yin sallah. Kenan sallah ba a son a yi ta da gudu, ana son a samu natsuwa da daidaituwa a cikinta. Khallad ibn Rafi ya yi irin wannan sallah ta buga-buga, nan take ya buge ta, yanzu ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam sallama. Annabi ya amma sallama, Annabi ya ce mai: "Irji fa salli fa innaka lam tusalli", kuma kai sallah dan ba sallah kai ba. Sai da ya aikata haka har sau uku, yayi sallah ya dawo, Annabi ya ce ba ka kai sallah ba, kuma yake ce ma Annabi: "Na rantse wanda ya aiko ka da gaskiya, ban iya wadda ta wannan kyawu ba, amma Annabi sanar da niyya ya zan yi sallah." Sai Annabi ya ce mai: "In ka yi kabbara, ka yi kaza, ka yi ruku'i, sai ka natsu ka taso daga ruku'i." Ɗaya daga cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ya taso daga ruku'i sai an ci wai koman cewa na yi, sannan ya yi sujuda.
Haka in ya dago daga sujuda gabani ya tayi ta biyu, hatta ya qula alqa'ilu qad nasiya. Sai mai magana ya ce wai ko ya mance tasowa na ya daga mi, daga sujuda, sannan ya ce sujuda ta biyu. Da ana son a samu natsuwa da daidaituwa a cikin mi, a cikin sallah. Fata Allah ya ba mu ikon gyara wannan ibadojin namu. Al'ahadu allazi bainana wa bainahum as-sala, abin da a bambancin mutanen da ba musulmi su ne sallah. Wanda ya tsayar da ita ya tsayar da addini. Wanda wai walakantar da sallah, to abin da ba sallah ba ya sauƙi gare shi yayi ya walakanta shi. Ina kuma nan za mu kwan da fata abin da muka karanta daidai, wannan daga wajen Allah ne, Allah ya ba mu ladashi. Kuskuren da ya shiga kuma da gare ni ne da shedan da karamcin abin, da fata Allah ya yahe min kuma ya dadda shi daga cikin zakatan waɗanda suka saurara. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta.